Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Yusuf Muhammad, wanda aka fi sani da Yusuf Asasanta.
To wai waye Yusuf Asasanta ne?
To shi dai Yusuf Asasanta za a iya cewa marubuci ne kuma maɗauki nauyin shiri, sannan kuma jarumi a masana'antar Kannywood.
Me ya fi shahara da shi a Kannywood, tunda ka faɗo abubuwa da yawa?
Eh, gaskiya dai duka. Amma dai zan fi ce na fi shahara wurin shirya fina-finai.
Kamar fina-finai nawa ka shirya daga farawanka zuwa yanzu?
Gaskiya aƙalla na shirya fim aƙalla zai yi biyar ko shida haka.
Da wanne da wanne?
Akwai Kurman Baƙi, akwai Bugun Numfashi, akwai wannan wanda muke ciki, Jikan Liman, So Ruɗani, A Zamani da dai sauransu.
Shi Jikan Liman, me ya ƙunsa wannan labarin ko wannan fim ɗin?
Eh, to gaskiya dai wannan shiri Jikan Liman ya ƙunshi abubuwa da yawa a ɓangaren nishaɗi, faɗakarwa da dai sauransu. Domin amma dai ginshiƙin abin da fim ɗin ya ƙunsa nishaɗi ne. Sakamakon yanayin yadda al'amura suka rincaɓe a ƙasa, kowa za ga wannan fireja, wannan damuwa, wannan damuwa, sai muka yi tunanin ya za a yi mu zauna mu samar da wani abu wanda zai ɗan entertainment ɗin mutanenmu. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faranta wa mumini ma wani abu ne da yake da lada. Duk da dai mutane ba su fiye kallon fim ta wannan fuskar ba.
Shi wannan fim mai dogon zango ne ko kuma gajeren zango?
Eh, gaskiya wannan fim mai dogon zango ne. Duk da dai za mu ce yanzu season 1 muka fara. Kuma muna sa ran za mu je har season 100 ma in Allah ya ba mu iko. To amma yanayin yadda mutane suka karɓa, yanayin yadda za mu ci gaba da aikin. Domin abu ne da kake sa kuɗi ka yi, kana neman riba da ɗaukaka a cikinsa. To yanayin ɗaukakarsa yanayin inda zai tsaya. Insha Allah.
Waɗanne mutane ne a cikin wannan labari ko kuma wannan fim da ka zuba?
Eh, gaskiya akwai mutane da yawa. Wanda yanzu in ka ce in lissafo su ma, wasu na manta ma sun zo sun yi special appearance sun fita. To amma dai sai dai a faɗi wanda suke kamar sanannun fuskoki ne. Kaga akwai major character na fim ɗin, Rabi Ibrahim Daushe, akwai Isiyaku Abubakar Jalingo, akwai Malam Inuwa, akwai Hajiya Zulai, akwai Alasan Kwalli, akwai Ibrahim Bala da dai sauransu. Zan ta gaya masu gaskiya domin akwai sanannun fuska sosai a cikin shirin.
Zuwa wani lokaci kuke sa ran wannan fim zai fara fita?
Insha Allahu wannan fim zai fara fita ranar Laraba 18 ga watan biyu kenan na wannan wata da muke ciki, insha Allahu ƙarfe 8 na dare.
A wani channel?
A tashar Yusuf a Asasanta TV insha Allahu.
To wasu suna ƙorafi na cewar idan fim an fara yi sai kuma ka ga wataƙila an tsaya ba a ci gaba ba. Wani albishir za ku yi wa wataƙil masu kallo na cewar idan an fara, insha Allahu za a ɗora wataƙil ga season 2 idan an yi nasara a season 1?
Eh, kamar yadda na faɗa a farko kuma kai ma yanzu ka faɗa. Ka san nasarar season 1 ita take haɓaka nasarar season 2. Domin da yawa gaskiya mu nan arewacin Najeriya, duk da dai ba wannan fannin muke ba, amma zan gaya ma mafi yawa ba ma iya zuwa, mutanen mu ba sa iya zuwa su kalli abu a YouTube channel wanda mai fim zai amfana. Sun fi gane a je wajen mai kwamfuta a ba da ₦10, ₦20 a tura. Ba wai muna against ɗin masu kwamfuta ba ne, domin su ma suna cikin mu. To amma shi mai fim producer ka kalla a YouTube channel gaskiya shine zai fi amfanar wani abu a ciki, wanda shine zai bashi ƙwarin gwiwa ya fita ya je season 2 da kuɗin. Domin yanzu ne kamar ka sa kuɗi ne ka je ka yi, to kuma an zo YouTube ɗin da kake tunanin zai kawo ma wani abu bai kawo ba, to kaga babu dan hali ka shiga da season 2.
Ina ƙorafi da za ka ga 'yan kallo na yi na cewar yawanci fina-finan naku baya fin minti 10, 15, 20 kuna cike su da tallaka. To wannan zargi da ake muku me yake janyo haka ne, kuma wani albishir za ka yi wa masu kallon ka a wannan fim naka da zai fita, Jikan Liman?
To albishir ɗin da zan yi wa masu kallo da farko akan wannan shiri na Jikan Liman, su je dai kawai su kalla. Domin duk abin da zan faɗa za a ce eh ɗan magori wasa kanka da kanka, to ba zan wasa kaina ba, amma dai insha Allah ina da tabbacin cewa duk wanda ya kalli wannan shiri zai tabbatar da cewa ya nishaɗantu kuma ya faɗakantu insha Allah. Sannan kuma maganar da kake ta ana cika fim da talluka, to gaskiya a yanzu situation ɗin da muke a masana'antar Kannywood, wannan tallan shine kusan 80% da yake riƙe fim ɗin. Domin iya abin da ake kalla a YouTube ɗin, kamar yadda na ma complain, gaskiya baya taka kara ya karya. Iya transport ɗin fim ɗin ma da zaka yi. To in ka ce masu kallo a YouTube za ka kalla, gaskiya abin ba zai yi ba.
To.
To, wani albishir za ka yi wa masu kallo a ƙarshe dangane da shi wannan fim da zai fita?
Kamar da yadda na gaya ma, su kalla insha Allah. Duk wanda ya kalla zai tabbatar da ya amfana. In baka yi nishaɗi ba, za ka samu wata gaba wadda za ta tuna ma wani abu ko za ta haska ma wani abu a rayuwa insha Allah. Duk da dai mutane mun riga sunan ne ya riga ya ɓaci yanzu a wurin mutane, sai a ce a Hausa fim babu wata faɗakarwa a ciki, babu wata faɗakarwa a ciki. Shi yasa mu ba ma zuzuta faɗakarwar, mu ce mun faɗakar, amma insha Allah ina da tabbacin duk wanda ya kalla zai ga an yi ƙoƙari insha Allah, in Allah yadda.
A watakil masu kallo su sake buƙatar lokacin da za a fitar da wannan fim ɗin da kuma channel ko tashar da zai fita.
Kamar yadda na faɗa a farko, insha Allah wannan fim zai fara zuwa ranar Laraba kenan da misalin ƙarfe 8 na dare, kuma zai ringa zuwa a YouTube channel ɗin Asasanta TV insha Allah.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM, murya zamani.